A yau bidiyon mu zai yi magana ta yadda zaka tura wa abokinka location ɗinka ta yadda zai ringa bibiyar ka saboda yanayin halin tafiya. Misali idan za ka yi tafiya guri mai nisa haka, ko kuma hanya ce wacce take hanya ce mara kyau, za ka yi tafiya ka ga cewar mafi akasari irin tafiyar da ake, za ka ga wani zubin da akwai ɓarayi a hanya ko kuma dai abu makamancin haka ko azan, babu yadda ba ta iya faruwa. So a yau zan nuna maka yadda za ka yi ka tura abokinka location ɗinka domin ya ringa bibiyar yanayin tafiyar da kake, a ina kake kuma me kake a daidai wannan lokacin. So ka biyo mu kai tsaye cikin wannan shirin domin ganin yadda za ka tura abokinka wannan location ɗin ta cikin WhatsApp a sauƙaƙe. Insha Allahu yana shiga cikin wannan WhatsApp ɗin, shi ma nashi ya ringa bibiyan ka, zai ga a yanayin halin da kake ciki kuma yaya yanayin tafiyar ku take ciki. So ku biyo mu cikin shirin kai tsaye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shiri namu na yau. Kamar yadda na gaya muku, yau zan nuna muku yadda za ku tura wa wato kamar abokinku ko kuma matanku ko ƙawayenku ko abokanku location ɗinku, musamman ma akan matafiya. Za ka ga cewar idan matafiyi ya tashi tafiya, tafiya kawai zai yi da ka kawai, sai dai fatan Allah ya sauke shi lafiya. So kuma yanzu gashi yanayin rayuwa ta riga ta canza. To kai tsaye idan kana so ka tura wa kamar abokinka misali, kai tsaye za ka iya sanar da abokinka cewa abokina, yau gashi zan yi tafiya, so amma me zan tura maka da location ɗina ta WhatsApp yadda za ka ringa bibiyar yanayin tafiyar tamu. So kai tsaye idan ka tashi, daman already ka riga ka sanar da shi, shi ma zai yi ready. Daman ba wani wannan hanyar da zaka tura masa wannan location ɗin kuma ya ringa bibiyan ka ba wai wani data yake ci mai yawa ba. So amma mai gaskiya yana da matuƙar amfani sosai. Idan kana so ka tura masa da shi kai tsaye, to yana da sai ka shiga cikin WhatsApp ɗinka kamar haka. Idan ka shiga, misali mu ɗauka cewar wannan za mu turawa wannan abokin nawa, zan tura wa location ɗina yadda zai ringa bibiya ta a cikin WhatsApp nawa. So kai tsaye za ka shiga cikin WhatsApp ɗin nashi kamar haka. Yau idan ka shiga, za ka ga cewar a daidai nan akwai wani alaman kusa da kyamara nan. So kai tsaye sai ka danna shi kamar haka. Yauwa, idan ka shiga, gashi nan ga zaɓi nan ya nuna ma fuska kamar haka, ga nan su irin document, su camera gallery da kuma audio da location da contact da sauransu. To kai tsaye mu tun da location ɗin za mu tura masa, sai mu shiga cikin location ɗin kamar haka. Idan muka shiga cikin location ɗin mu, to gashi nan ya nuna mana, ya buɗe mana fuska kamar haka. So idan kana so kai tsaye ka tura masa location ɗinka, so za ku ga cewar duk yanayin yadda na motsa wayana ko kuma ina na fuskanta, kai tsaye wannan location ɗin zai nuna ma kai tsaye. So yanzu gashi nan ya baka zaɓi guda biyu, sai mu ɗauki wannan na farko, share live location ɗin nan, shine wanda zaka tura masa, wanda zai ringa bibiyan ka a daidai wannan lokacin. To kai tsaye idan kana so ka tura masa shi, sai ka danna cikinsa kamar haka. So gashi nan zai nuna maka nan gurin shine alamun inda nake kenan. So a yanzu kai tsaye idan ka zo, sai gashi nan zai nuna maka cewar adadin tsawon mintunan da zai ɗauka, gashi nan minti 15 ne ko awa 1 ne ko awa 8 ne, gashi nan. Gashi nan kuma a nan ƙasa an nuna mana cewar add comment, ka nuna masa misali idan za ka ɗora wani comment a kai, ka nuna masa alamun cewar kai ka tura masa da wannan location ɗin, kai tsaye za ka iya tura masa kamar haka. Ni ne Ishaq. So za ka iya tura masa wannan kamar haka. Idan ka tashi sai ka dawo haka, sai ka danna. To kai tsaye gashi nan kana tura masa, gashi nan kana tura masa kai tsaye. To gashi nan ya nuna mana alamun cewar ya shiga. To kai tsaye shi wancan da ka tura wannan location ɗin naka, gashi nan dai za ku ga alamun logon WhatsApp nawa akan tsakiyar shi wannan Google Map, Google app da kuke gani kamar haka. To kai tsaye idan ka buɗe shi, zaka ga a daidai inda nake. So gashi nan idan ka ci gaba da zooming ɗinsa, ga kai tsaye zai nuna maka har inda mutum yake. To kuma a sakamakon cewar idan express kake bi ko kuma hanya kake bi, idan tafiya kake, zaka ga cewar duk inda kake tafiya shi wannan abin zaka ga yana tafiya. Duk inda kake tafiya zaka gani, nan alamu ne na hanyoyi, nan alamu ne na gida da sauransu. Duk inda kake tafiya zaka ga shi wannan yana kai ka kai tsaye, kuma zai ringa nuna maka location. Kuma nan ka kaddara cewar akwai wani babban kasuwa ne ko waye da sauransu, duk ko wata kwana ce wacce za a shiga, ko kuma wata gargada ce ta hanya, ko kuma adadin yanayin gudun da kuke yi ma a mota, gaba ɗaya zai nuna maka wannan abu ɗin. So Kuma shi wannan app zai taimaka maka domin sanin a ina kake, ko a halin tafiya, ko wace unguwa kake je, ko ma kowane gari ka je, kaga kai tsaye ka huta tambaya kenan. Idan ka je kai tsaye zai nuna maka. To idan ka je kai tsaye ka danna shi kamar haka, shi da kansa zai nuna maka a daidai ina kake. To kuma sai dai ka ƙarasa tambayar kawai wa kake nema, ko wanne gida kake nema shine. To kaga komai zai iya zuwa ma da sauƙi. Amma dan Allah, idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan channel namu mai albarka, muna so dan Allah ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ƙara samun wasu sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Muna godiya.